DW ra'ayin malamai.
Masauraro, barkamu da wannan lokaci da kuma sake saduwa da ku a wannan zaure na ra'ayin malamai. A Najeriya, matsalar tsaro na ci gaba da jefa al'umma cikin matsananciyar rayuwa. Garkuwa da satar mutane domin kuɗin fansa da kisan babu gaira babu dalili sun zama ruwan dare, musamman a arewacin ƙasar. A kullum sai 'yan bindiga sun kashe mutane, walau matafiya da ke kan hanya a ababen hawa, ko manoma a gonakinsu, da talakawa a cikin gidajensu, ko kuma jama'a a masallatai. To shin ina ƙasar ta dosa a wannan hali? Menene makomar rayuwar al'umma, musamman arewacin ƙasar? Wannan shine abin da shirin zai duba. Domin tattaunawa mun gaito baƙi da suka haɗa da Dr. Kabir Adamu na Beacon Consultants, shugaban kamfanin Beacon mai nazari kan al'amuran tsaro a Afirka, da Shehu Ladan Ami, malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina da ke Katsina a Najeriya, da Malam Dauda Iliya, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Borno, da kuma Malam Mustapha Jafar Kaura, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Zamfara. To idan zan fara da Dr. Kabir Adamu, kamfaninku na Beacon Consultants mai nazari kan sha'anin tsaro ya fi da rahoto da ya nuna watanni 3 na farko na farkon wannan shekarar an sami ƙarin hare-hare da asarar rayuka da ma garkuwa da mutane a wasu sassan arewacin Najeriya. Kamar menene jawo wannan dawar matsalar bayan da jami'ai ke cewa ana samun nasara wajen yaƙi da 'yan ta'adda?
To alhamdulillahi, ba shakka mun fitar da report kamar yadda muka saba, kuma da yake watan Maris, watan karɓa shekaran huɗu, ƙarshen zango ne, to sai muka yi nazarin abin da ya faru daga watan 1 zuwa shi ƙarshen watan 3 ɗin. Shin me ya nuna mana? To a taƙaice dai ya nuna mana cewa an samu ƙaruwar mace-mace a cikin ƙasa. Ma'ana mutanen da suka rasu a cikin wannan lokacin mun samu mutum 3,301 a ƙasar gaba ɗaya kenan. Mutanen kuma da aka sace don karɓan kuɗin fansa an sace mutum 2,862. To shi a wannan satan jama'a don karɓan kuɗin fansa mun ga ragi daga alkaluman da muka samu a zango huɗu na shekara 2024. Kuma da muka zo muka diba yadda abin ya shafi yankunan nan guda shida da ake da su a Najeriya, sai muka ga arewa maso yamma nan ne abin ya fi yawa. Misali kusan kashi 60 na wannan mutum 3,000 ɗin a wannan yankin ne. Na dangane da wanda aka sace kenan don jama'a don karɓar kuɗin fansa. Dangane da mace-mace ko kusan kashi 39 a cikin wayannan 3,000 nan da na ambata daga wannan yankin ne na arewa maso yamma. Shi yankin arewa maso gabas kuma dangane da satin jama'a don karɓar kuɗin fansa kusan mutum kashi 38 ne a cikin wannan 2,800 na ambata. Sannan mace-mace kashi 61 ne a cikin 100 na wannan mutum 3,300 da na ambata. Sai na biye da shi shine North Central, jihohin da ke tsakiyar Najeriya. Nan kuma an samu satan jama'a don karɓar kuɗin fansa na kashi 29 a cikin 100 daga wannan 2,000 da wannan abu da na ce aka yi nan. A taƙaice dai dukkan ababen da muka gani sai muka ga cewa ya fi shafan arewacin Najeriya, kusan kashi 80 na alƙaluman a arewa ne, jihohin da ke arewa.
Kamar menene kuke ganin yasa aka samu karuwar wannan garkuwa da mutane da kuma kashe-kashen?
Kamar yadda nake, garkuwa da mutane an samu raguwa, mace-macen ne aka samu ƙari. To ababen da muka gani, akwai wayannan 'yan bindiga wanda kuma nau'ukansu ya bambanta daga yanki zuwa yanki. Kaga arewa maso gabas 'yan bindiga ne wanda suke ikirarin jihadi, wanda kuma suna ɗauke da makamai, kuma kusan sun yi ikon da gwamnati ke da shi to kai tsaye wani lokaci suke fitowa su anshe yanki ko karamar hukuma ko gari irin ƙoƙarin gudanar da garin. Sannan ka je arewa maso yamma, duk da yake akwai irin wayannan kungiyoyi wanda suke kirayen jihadi, misali ƙungiyar Lakurawa, amma mafi yawan matsalar da ke yankin matsala ce wacce ke tare da wayannan 'yan bindiga da ake kira bandit, jihar Zamfara, jihar Katsina, jihar Kaduna da kuma wani ɓangare daga jihar Kebbi da jihar Sokoto.
Sannan ka je yankin Niger Delta, wayannan 'yan bindiga ne wanda suke satan mai, wanda ake cewa militant. To haka ma in ka zo nan North Central, za ka ga matsala ce ta zamantakewa tsakanin makiyaya da manoma da ƙungiyoyi wayanda suke riƙe da makamai wanda suke goya ma ɗaya daga cikin wayannan bindiga. So ya bambanta, amma dalilin da muka ga haka kusan nuna turjiya da suke ga ikon gwamnati da kuma nuna cewa suna iya amfani da makamai. A taƙaice dai yawan makaman da ake da shi da damar da su wayannan 'yan ƙungiyoyin ko 'yan bindiga suke da shi na mallakan makaman ya taimaka sosai. Wani abu kuma wanda ya ƙara taimakawa shine kasancewa iyakanmu kusan a buɗe yake. Irin wayannan ƙungiyoyi suna iya shigowa da makamai, suna iya shigowa da sabbin mayaka da sauransu. Abu na uku shine abin siyasar duniya, kasancewa misali ƙasashe irin su Nijar, Mali da Burkina Faso yadda suka yi gaban kawunan suka kafa wata ƙungiya daban suka fita daga ECOWAS ya shafi ta yadda ake tafiyar da shi kan shi yaƙi da ta'addanci.
Haka.
Sannan na huɗu.
To, Dakta, za mu dawo kan batun siyasar duniya yanzu. Bara je wajen Mustapha Jafar Kaura, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Zamfara. Ya kamar wannan lamari yake a Zamfara yadda ake samun karuwar harare?
Mu a Zamfara sai dai mu yi ma Allah godiya idan aka dubi yadda jihar take shekaru kamar a 2 ko 3 baya da akan iya kai hari lokaci ɗaya a ƙone garuruwa, a tada mutane, a kuma ainihin ɗauki wasu mutane a cikin daji da su da nufin karɓar kuɗin fansa. A jihar Zamfara yanzu shekaru zuwa yanzu, alhamdulillahi, a waɗannan 'yan ta'adda ana samun galaba a kansu, ana cin ƙarfinsu. Dalilin kuma guda biyu ne. Na farko, gwamna Dr. Dauda Lawal na jihar Zamfara ya ƙi yarda da ainihin yin wata tattaunawa ko sulhu da barayi, kuma ya ƙi yarda da ɗaga masu ƙafa. Abu na biyu kuma, an ba ainihin talakawa dama domin su kare kansu. Ma'ana, idan mutum ya zo ya maka mugunta, dole ka kare kanka. Kariyar kanka ga mai mugunta a gare ka ibada ne.
Tama Mustapha Jafar Kaura, ka ce gwamna Dauda Lawal Dare ya ƙi amincewa da sulhu da 'yan bindiga. Amma ga wasu yankuna, misali kamar a jihar Kaduna, wannan sulhu kusan a iya cewa ya yi tasiri, inda wasu yankunan da ake fama da irin wannan matsala aka samu sauƙinsa. Ba ganin wataƙila maslaha ce da za a iya gwadawa?
Ai ba sulhu ba ne, Alhaji. Yanzu ka ce ka yi sulhu, ka ƙyale ɓarawo da bindigogin shi da dukkanin makamai ne, sannan ka ce wai a zauna lafiya, kuma ka ƙyale talakawan ƙasa babu mai ko wuƙa mai riƙe da ita riƙe ga hannu, kuma ka ce wai a zauna lafiya tsakanin wanda ke riƙe da ainihin makamai kuma ya saba riƙa manya-manyan kuɗaɗe, yana kashe mutane, yana karɓar manyan kuɗaɗe, ka ce wai ya basu kuma wai ya dawo ya ci gaba da zama haka nan salami na alamina. Kai ba kwabo za ka bashi ba, ba ɗari za ka bashi ba, wai a zauna lafiya. Wannan al'amari ba hankali baya yi mashi.
Yankuna kamar yankin Birnin Gwari, yankin Birnin Gwari a jihar Kaduna.
Talakawan da aka kashe su kuma, ina so in faɗa maka, talakawan da aka kashe su kuma ba 'yan ƙasa bane, ba su da haƙƙi? Ko ya yanke an zauna a yi sulhu, shikenan sai a ce shikenan duk wanda aka kashe ko aka lalata ma dukiya ko aka kassara, shikenan ya je a banza. Ai ba a sulhu haka. Ya ga gwamna da Dauda Lawal bai yarda da wannan ko ne ƙebar ɗaki da ɓarawo. Iya kashi da magana ɓarawo, ko dai ya bar ta'addanci ko kuma ƙarfin bindiga ya raba su da shi. Kuma babu sassautawa. Yanzu da aka samu wannan tsari na gwamna da Dauda Lawal, ana gurbaɗa ɓarayi, an ba talaka dama su kare kansu, ba a sulhu da su. Ai alhamdulillah, jihar Zamfara yanzu ana ganin haske, ana ganin ci gaba, kuma matsalar tsaron nan raguwa take yi. Ina gaya maka, hawan gwamna da Dauda Lawal ya zuwa yanzu, kacalloli waɗanda ake ce ma kacalloli, manyan manyan barayi a jihar Zamfara waɗanda aka kwantar da suka kwanta hagu aka sheƙe su, ba su da adadi a jihar Zamfara. Kuma ka tambayi talakan jihar Zamfara, zai faɗa maka gaskiya al'amari bisa ga tsayin dakan gwamna Dr. Dauda Lawal akan ƙin yarda da sulhi da ɓarawo.
To madalla, za mu sake dawo gare ka, Malam Mustapha Jafar Kaura, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Zamfara. Idan zan koma wajen Malam Dauda Iliya, mataimaki na musamman ga gwamnan Borno. Gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum ya fito ya koka kan cewar yawaitar hararen 'yan Boko Haram na neman sake jefa jihar cikin rikicin Boko Haram da aka fara samun sauƙinsa.
Kamar ya kamarin wannan lamari yake?
Kamar yadda ka faɗa, jihar Borno shekaru sama da 15 ta cinci kanta cikin wannan yanayi na yaƙi da ta'addanci. Amma alhamdulillah, ƙoƙari da jami'an tsaro, gwamnatin jihar Borno tun daga zamanin mai girma mataimakin shugaban kasa wanda lokacin da yake gwamna Kashim Shettima da kuma yanzu Professor Babagana Umara Zulum, an yi ƙoƙari tukuru da tallafin gwamnatin tarayya an kawo an magance lamarin zaya cewa musamman a wasu yankuna da dama. Domin gaskiya a 'yan shekarun nan mutum zai iya tafiya wurare da dama ba tare da rakiyar sojoji ba, sannan kuma batun tashin ababen hawa da dama daga cikin wuraren zaga cewa babu wannan labarin.
Amma Malam Dauda Iliya, akwai wasu yankunan da mutane ba sa iya zuwa, kamar misali yankin Abadam da Marte, waɗanda manyan ƙananan hukumomi ne da ke kan iyaka da ƙasar Kamaru. Mutane na tsoron zuwa waɗannan wurare, ba ka jin cewar har yanzu kamar akwai
Idan ka dubi shi nake baka misali, idan ka dubi tarihin jihar a cikin waɗannan shekaru, sama da ƙananan hukumomi, kusan ƙananan hukumomi 20 ne a wancan lokacin yake tsanani, yake cikin wani yanayi wanda mutane ma ba za su iya zuwa wurin ba. A wasu shekaru ma ka shiga ma birnin Maiduguri ta mota ma ya zama hanya ɗaya ne kawai ake bi, hanyar Maiduguri Damaturu. Babu filin saukar jirgin sama, an katse hanyoyin sadarwa. Duk wannan jihar Borno ta fuskanci wannan lamarin. Saboda haka idan ka dubi tarihin daga inda aka zo, don a ce maka ƙananan hukumomi ɗaya, biyu, uku akwai matsala, tabbas za ka san cewa don jihar Borno ita ce jiha ta biyu a Najeriya wanda take da yawan faɗin kasa. Saboda haka aiki ne ja ka ce a lokaci ɗaya ko ina da ko ina magance lamarin. Saboda haka ya kamata mu fahimci cewa an yi ƙoƙari, kuma gaskiya ana kan ƙoƙari domin a ga cewa an shawo kan lamarin. Waɗannan ƙananan hukumomi guda uku da kake faɗa, misali Abadam, Guzamala da kuma Marte, wayannan wuraren wasu da dama daga cikin wuraren akwai jami'an tsaro, fararen hula ne su ne kuma wanda ba tsugunar ba. Kuma shi tsarin mai girma gwamna shine ba a tsugunar da fararen hula sai an samu izinin sojoji na cewa eh, za a iya kai waɗannan mutane zuwa wannan wurin kafin a tsugunar da su. Ba haka kawai ake kaiwa ba, akwai tsare-tsare da dama da ake bi.
Kana cewa wannan bayanin da shi gwamna yi cewar ana fuskantar karuwar barazanar Boko Haram ba haka ba ne kenan?
Ina son zo maka wannan wurin ne a yi yanzu. Misali shimfiɗa nake yi yanzu, nake son zo maka. Abin da ya saka ga haka din shine a yan cikin wata ɗayan nan yanzu akwai wasu wuraren da ba su fuskanci hare-hare ba, yanzu sun fara fuskantar hare-hare. Misali kamar yadda ya bayar da misali Sabon Gari wanda a yankin Dambuwa yake, Wajiroko shi ma a yankin Dambuwa yake. Sannan kuma Wulgo a yankin Gamboru Ngala inda kake maganin cewa yana da iyaka da ƙasar Kamaru din yanzu. Sannan kuma sai yankunan Gwoza kamar su Izge, kamar su Gadamayo da wasu wurare haka su ma, wanda su ma gaskiya a wancan lokacin an fara yunkurin tsugunar da mutane, amma kai mutane, yanzu kuma sai aka fara fuskantar a waɗannan hararen. Saboda haka shi mai girma gwamna ya ga cewa idan ba yi wa tufkar hanci da wuri ba, kar mu sake komawa inda muka zo a baya. Jan hankalin jami'an tsaro ya yi na cewa gashi na fa watanni ko shekara ɗaya, shekara biyu ba mu ga irin waɗannan hararin ba, yanzu mun fara gani, ya kamata a ce mun ɗauki mataki domin kada abin ya sake ta'azzara.
To Allah kyauta, za mu sake dawo gare ka Malam Dauda Iliya, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Borno. Dr. Kabir Adamu, gwamnatin tarayyar Najeriya na ikirarin cewa tana murƙushe 'yan Boko Haram kuma tana samun nasara kansu da 'yan fashin daji da ma masu garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa. To har yanzu lamarin na ci gaba, shin ina matsala take? An gaza ne ko kuwa kana ganin dabarun yaƙin ya kamata a sauya?
Wato fahimtar mu shine yaƙi da ta'addanci ba aikin soja ba ne kawai. In ka diba akwai hanyoyi uku wadda ƙasa take da shi na yaƙi da ta'addanci. Zan ambace su a gurguje. Akwai abin da ake cewa National Counter-Terrorism Strategy, wato tsari na yaƙi da ta'addanci wadda aka wallafa a shekara 2016. Sai na biyu shine tsarin da ake bi na yaƙi da ta'addanci ba tare da amfani da ƙarfi, wadda turanci ake ce ma Policy Framework on Countering Violent Extremism. Sai na uku, dokar hana Ta'addanci da yaduwan ta'addanci wanda aka yi ma gyara a shekara 2022. To wayannan su ne hanyoyin uku da ƙasa take amfani da su wurin yaƙi da ta'addanci. To dukkan su uku in ka ɗauke su, na farko dai zaka ji sun ambaci national, ma'ana kamata yi tsarin ya gewaye ƙasar gaba ɗaya. Na biyu zaka ji sun ambaci all of government, ma'ana dukkan ɓangarori na gwamnati, daga abin da ya kama da gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jihohi. Sannan kuma dukkan su uku zaka ji sun ambaci all of society, ma'ana dukkan 'yan ƙasa ne ya kamata ya zan suna ciki. To inda matsalar take, an wayi gari yau ba a cimma wannan burin ba. Ba dukkan ɓangarori na gwamnati ke da tafiya da murya guda ba akan batun ta'addanci. Yanzu ɗaya daga cikin wanda muke hira da su ya ambaci cewa jihar su ba a tattaunawa da 'yan ta'adda, amma kuma a yankin ma ba misali ka fita daga yankin ba, akwai wani gwamna shi kuma yana tattaunawa. To kaga alamar cewa lalle har yanzu ba cimma wannan burin ba. Abu na biyu shine matsalar rashin ɗaukan matakai na hana yadda waɗannan ƙungiyoyi na 'yan bindiga da 'yan ta'addanci suke samun kuɗaɗe, yadda suke iya ɗaukan sabbin mayaka, da kuma yadda suke samun makamai, da kuma uwa uba yadda suke walwala. Har yau suna da dama su karɓi mashin in sun sace jama'a don karɓan kuɗin fansa, su wurin karɓan kuɗin fansa su ce a sa musu mashin a ciki, su saya mai su saka mashin ɗin su ringa walwala. Da dai ga su nan ga su nan. To ka ji dai kusan da dalilin.
Tuma da muna godiya Dr. Kabir Adamu. Bara in je wajen Malam Shehu Ladan Ami. Malam Shehu Ladan, matsaloli da ake samu na karuwar hararen ta'addanci wasu na dangantawa da janyewar da ƙasar Nijar ta yi daga haɗakar rundunar tsaro da suke yaƙi da Boko Haram ɗin nan. Wasu kuma na ganin cewar a cikin ƙasa ma kamar an samu gazawa daga jami'an tsaro da ke wannan yaƙi saboda rashin haɗin kai na rundunonin tsaron. A mahangarku ta manazarta al'amuran yau da kullum, ya kake ganin lamarin?
Wato akwai wasu kalmomi guda biyu ana cewa security is security, wato tsaro shi ma tsaro ake bashi. Shi ya sanya wani lokaci ma tattauna wasu abubuwa haka a kafafen yada labarai shi ma kan shi yana da barazana da tsaro ɗin. To amma dai duk da haka bai hana a ce an haska ma mutane. Wato akwai abubuwan da suka shafi shi yaɗuwar makamai a hannun mutane. Wannan illa ce wadda take babba, duk da dai wasu wai suna ganin cewa kamar in an bari mutane sun mallaki makamai wai za a kawo ƙarshe, za a kawo sauƙin wannan al'amari. Sannan kuma irin abin nan da ake cewa wai wait and see, bari mu gani. Yan matsala tana yan karama, Alhaji Abdullahi, maimakon ai sauri a warware ta sai a tsaya a zura ido har sai ta girma ta kai fiye da yadda ba a tsammani. Sannan wannan rashin haɗin kai na shugabannin ƙasashen Afirka, musamman ita West Africa, ka san tun da a yankin ya sha wahala tun daga rikicin Sudan da rikicin Libya ya gangaro a barkewar ainihin mulkin ko kuma kwacewar mulkin demokradiyya a wasu ƙasashe na West Africa, na yammacin Afirka, wanda Nijar na ciki, kuma Nijar tana da alaka da Najeriya ta kusa ko ta nesa. To wannan shi ma ya taimaka wurin yaɗuwar waɗancan makaman. Sai kuma rashin jituwa da ke tsakanin mulkin soja da kuma mulkin farar hula. Kaga yanzu warewar Mali da Burkina Faso da Niger da kuma ita Gini har suka yi haɗaka, har wasu suka yi ayyana cewa ma sun fice daga ƙasashen da yawo. To kaga, ko kuma ka ce ƙasashen ECOWAS, to kaga shi ma barazana ce babba ga abin da ya shafi tsaro. Sannan Alhaji Abdullahi, akwai magana na sabotage, kamar abin da ake ce ba wato zagon ƙasa, wato zagon ƙasa ita ma muna kallanta cewa a hidimar tsaron nan fa lalle ana yi mata zagon ƙasa, zagon ƙasa kuma tun daga sama har ƙasa, wanda in aka ce za a bincika al'amari ne wanda yake za a buɗe wata tukunya mai wari. To daga cikin
Za mu dawo gare ka, Malam Shehu Ladan Ami. Idan zan koma wajen Mustapha Jafar Kaura, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Zamfara. Ɗazu Dr. Kabir Adamu ya yi maganar bambancin siyasa ko kuma rawar da siyasa ke takawa cikin al'amarin. Kuma sannan yanzu akwai bayani da shi Malam Shehu Ami shi ma ya yi cewar akwai zagon ƙasa cikin al'amura. Wasu na zargin cewar bambancin siyasa na taka rawa wajen kasa shawo kan matsalar tsaro a Zamfara.
To, Kaga idan aka ce siyasa kalma ce mai faɗi da kuma ya danganta daga yadda ake son a yi amfani da kalmar ta siyasa domin wannan matsala ta tsaro. Idan an dubi gwamnatocin da suka gabace mu waɗanda ainihin suka yi mulki, to suna jam'iyya ɗaya ne da ainihin gwamnatin tarayya a iskan da ke bugawa a halin yanzu. Mu kuma muna jam'iyyar PDP ne. Amma dai ina so in gaya maka, masana tsaron nan sun fi ni sanin cewa sha'anin tsaro exclusive legislative list ne, ma'ana a hurumi ne kawai na gwamnatin tarayya, jihohi suna ba da ainihin complementary role ne, ko kuma abin da ne da ake ce ma ramar giwa kunyar daji. Idan ita gwamnatin tarayya ta kasa, ba shi yiwa ma gwamnatocin jihohi su ainihin rungume hannuwa su ga ana ta kashe mutanensu, kuma akwai yadda za a yi kuma an kasa a yi. Wannan al'amari conspiracy theory ne, Malam Abdullahi, saboda al'amari yana da ɗaura kai. Ka gane, a waye gari a ce ga gwamnatin tarayya da jami'an tsaro da komai, amma a ce ana yi ta kashin bayan Allah kuma an kasa. Sannan wuraren nan ba wai wurare ba ne waɗanda ba a iya shiga. Sannan problem ɗin nan ba unsurmountable ba ne, yana iya zama surmountable, amma saboda kawai wani buƙata ta wani al'amari an dawo an ba al'amari ya lalace. Gwamna da Dauda Lawal da ya zo a matsayin shi na ɗan takarar gwamna a shekaru 2 baya, ya faɗa ma dukkanin ɗan jihar Zamfara da ke son ji cewa matsalar tsaron ne ita ce abu na farko da zai sama gaba. Kuma alhamdulillah da ya zo ya ƙirƙiro waɗannan 'yan askarawa waɗanda ainihin aka ba dama, aka yi doka a majalisar dokokin jihar Zamfara, aka ɗauke su, aka yi ba su horo. Horon da aka ba su horon soja ne, kuma tsakin sojoji na ainihin da DSS da duk waɗansu intelligence su suka horar da su, suka ba su wannan training, suka koya musu bindiga, suka sake su, sannan suka shiga cikin al'umma. Don haka suna da level of intelligence na yadda ya kamata su fuskanci al'amarin nan, tun da gwamnatin tarayya ta kasa samar da isasshen tsaro da ainihin ma'aikatan da za su iya wannan aiki. Idan ma siyasa tana taka rawa, to bai yi irin wannan ba.
A wannan matsala dai ta tsaro kusan ta karaɗe yankuna da dama na Najeriya. A jihar Plateau ma gwamnan jihar ya ce 'yan bindiga na neman ƙwace yankuna da firgita al'umma. A yanzu muna tare da Honorable Zaka Akos, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Bokkos a jihar ta Plateau. Honorable, kamar wani hali ake ciki a yankunan a nan jihar Plateau?
To, na gode sosai domin wannan zarafin da kuka bani. Yanayin da ke ciki dai, musamman a yankunan Bokkos, ba daɗi domin yanki ne na mutanen da dama ake zaman lafiya. Babu hargitsi, babu tashin hankali. Idan wanda ya san mutanen Bokkos, ana kiransu Cala. Cala kuma ma'anan shi shine lafiya lau. Wato dama gaisuwa ne, a ce cala cala, to lafiya ne, haka suke. Amma a wannan tsakanin hargitsi wanda ba abin da ake so ba ya taso, a to 'yan bindiga suna zuwa suka kashe mutane a gidaje, kakkashe mata, suka kashe yara, suka kashe kowa wanda su iya sun gani. Kuma wannan abin ya zama mana matsala sosai. So dole ne mutumin da yake zamanto yana shugabanci kamar gwamna ya faɗa irin magana da kuka ce, ya ce 'yan bindiga suna su kwaci kasa. Wannan ƙwarai haka ne.
A irin matakai da ake ɗauka, ana ganin cewar kamar matakan na tasiri ne ko kuwa akwai matsala dangane da matakan?
Matakai na wane iri kenan?
Yanayi da za a zauna baki ɗaya a duba waɗannan matsaloli, a ba da shawarwari don samun mafita.
Eh, yana da kyau. Dialogue yana da kyau. Idan an zauna a tattauna a ce ai haka zauna lafiya, akwai rashin jituwa a nan ko akwai rashin jituwa a can. Yana da kyau sosai. Amma mu muna da matsala da dialogue ko tattaunawa. Domin mafi yawan lokaci duk ran da an zauna an ce za a tattauna me ke faruwa, me ke aukuwa, yaya ai an samu hargitsi da mutane da dama an saba zaman lafiya, da duk ran da an yi zama yana wuya a yi awoyi 48 ba a kawo mana hari ba. So mun ga kamar tattaunawan ba shi da amfani. Ba mu taɓa kin tattaunawa ba, muna son shi, amma duk ran da a yi tattaunawa muna bege kila gobe ko jibi za a kawo mana farmaki. Kuma wannan attack ana zuwa da shi kuma a gidajen mutane ne.
Amma wace shawara za ka bayar idan misali za ka ba da shawara da za a samu mafita samun sauƙin tsaro?
Idan ana so a samu mafita a halin tsaro, musamman na farko ya kamata a tabbatar su wane ne suke yin wannan. Idan mutane ne da suke shigowa, suna shigowa ta ina ne? In suna shigowa ta ga bandirin boda namu ne, ya kamata a kukkulle boda. In suna shigowa daga wani jiha zuwa wani jiha ne, ya kamata 'yan tsaro ko na wannan gefen su sanar da na wannan gefen su zo. Domin za ka ga mutum da sun zo na sun shekara, wani ya haife shi a wurin, baban shi haife shi a wurin ne, sai su tashi suna harbin neighbors nasu. Kaga dai wannan ba daidai ba ne.
To Allah kyauta.
Na farko.
To saboda lokaci a nan za mu sa aya a shirin namu na wannan lokaci, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Muna godiya ga bakinmu Dr. Kabir Adamu na Beacon Consultants, shugaban kamfanin Beacon mai nazari kan al'amuran tsaro, da Malam Shehu Ladan Ami, malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina da ke Najeriya, da kuma Honorable Zaka Akos, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Bokkos a jihar Plateau. Kana da Malam Dauda Iliya, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Borno, da kuma Mustapha Jafar Kaura, mataimaki na musamman ga gwamnan Zamfara kan al'amuran yaɗa labarai. To a madadin su duka, madadin sauran abokan aiki, Abdullahi Tanko Bala ke cewa mu kasance lafiya daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.